Abin nan ya mana zafi, ba ƙaramin zafi ya mun ba. Ba ƙaramin zafi ya mun ba. Abdullahi ya mutu yana ce abokin shi ne ya shaƙe shi, shi ya kashe shi. Kuma Abdullahi yana da abokanai Birom da Musulmai duka. To da Allah muna kira da gwamnati su taimake mu a zauna lafiya a garin Plateau, kuma abu mana kadi, a samu DPO Rantiya. A samu DPO Rantiya a bincike shi, shi ya san menene yake faruwa a anguwan shi. Kafan shi sun ɗauki dutse ne suka farfasa kafan, kashin kafan. Da suka ɗauki dutse suka dagargaza kafan, daga zuciyan shi nan sun sara da wuka, nan ma sun sare shi da wuka. Sannan daga wuyan shi kamar an shaƙe ne, yana bleeding ta baki, ta hanci. Muna son zaman lafiya gaskiya. Mu aihuwan Plateau ne, kuma muna kira da gwamnati, duk wanda aka cuta a bi mishi kadin shi.
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Zaki Hajiya, zaki dan iya gabatar mana da sunanki?
Sunana Hajiya Hannatu Bello.
Na, to gashi yau muna gidan rasuwa da kuka samu rashi na dan uwa. To, ya zaki misalta alakanki da shi da mamaci da ya rasu?
Abdullahi ƙanina ne, kuma duk inda yake a rayuwan shi, Abdullahi bai taɓa taɓa abun wani ba. Abdullahi ya tsinci kuɗi a Karama, kasuwan shanu, kowa ya riga ya san shi, miliyan 2 ya mayar ma mai shi. Abdullahi ba barawo ba ne. Abin da ya same mu, an kira ni da asuba ƙarfe 5, ƙanina ne, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. An kira ni da asuba ƙarfe 5, aka ce min ga wani nan an yadda shi a Rantiya. Amma da wayan shi aka kira ni. Sai na ce yanzu yana ina? Sai aka ce min yana asibitin Sa'adatu. Na kama hanya na kira ma'aifiyarmu.
Ita asibitin Sa'adatu a nan jihar Plateau kenan?
A Plateau, a Daɗin Kowa.
Na.
Yawwa, sai na ce a ina aka same shi? Sai aka ce a State Locus, amma a Rantiya. Sai na tambayi IP on case, sai na ce ba wani abu bane dai na ɓatanci da wannan? Sai ce min a'a, in zo dai yana nema na. To ni wallahi na ɗauka ma za a yi kidnapping ɗina ne. Sai na ce kai, bari dai. Sai na ɗauki ma'aifiyarmu sai muka tafi. Da na ɗauki ma'aifiyarmu muka tafi, sai muka je muka same shi yana unconscious ma.
Baya cikin hayyacin shi kenan.
Baya cikin hayyacin shi kwata-kwata. Amma da aka mishi alluran bacci, da ya tashi farfadowa sai yana cewa, "Joseph, you are my friend. Da kai za a kashe ni? I am together with you. Eh, haka za ku mun?" Abin da yake faɗa kenan, abin da yake faɗa kenan. To da na zo sai na samu IP on case ɗin, sai na ce ya gaya mun menene ya samu Abdul haka. Sai ya ce mun sun fito patrol ne ƙarfe 3n dare, sai yan vigilante, yan gari wanda suka dake shi sun ce Fulani ne shi, kuma shi ba Fulani ba ne. Wanda suka kawo shi gurin sun ce Fulani ne, suka danka ma yan gari, yan garin anguwan suka mishi duka. Sai yan vigilante suka ga kamar ya mutu, sai suka kira DPO Rantiya. Da suka kira DPO Rantiya, sai DPO suka zo. Su ma ba su da man mota ma wai su DPO ɗin a daren. Sai suka nemi wani mai mota suka tare. Sai DPO ya ce a kawo shi Sa'adatu, shi ko nawa ne zai biya a yi treatment ɗin shi, don sun jiƙa mishi jikin shi baki ɗaya da ruwa ma akan ya farfaɗo. To da ya ɗan fara farfaɗon ne suka ga yana da ɗan numfashi, to shine sai suka kawo shi Sa'adatu. To da suka kawo shi Sa'adatu ƙarfe 5 ni suka kira ni. Da na zo na ga yanayin da yake ciki, kafan shi sun ɗauki dutse ne suka farfasa kafan, kashin kafan. Da suka ɗauki dutse suka dagargaza kafan, daga zuciyan shi nan sun sara da wuka, nan ma sun sare shi da wuka. Sannan daga wuyan shi kamar an shaƙe ne, yana bleeding ta baki, ta hanci. To ni da shi IP on case ɗin da ya zo, farkon tambayan da ya fara min, ya ce min, "Abdul Fulani ne?"
Sai na ce mishi ba Fulani ba ne, amma yana sana'an shanu a Kara. Abdullahi ba Fulani ba ne, kuma in ya je Kara ya tambaya waye Abdullahi. Abdullahi bai taɓa taɓa abun wani a Kara ba.
Na to, zuwa yanzu a matsayin ku na makarabansa, 'yan uwansa, zuwa yanzu wa kuke alakanta alhakin kisan shi Abdullahi?
To, mu dai yanzu, ni yanzu tun da wayan Abdul yana hannun DPO, dole za mu duba contact ɗin da ya yi na last. A gurin muke so a je a yi tracking a ga wane ne my friend ɗin nan ko waye Joseph. Don su suka kashe shi a gurin, suna tunanin ya mutu suka wurgar da shi.
To, zuwa yanzu wani kira kuke ma gwamnati da jami'an tsaro ganin cewa a bi muku hakkin shi Abdullahi da ya rasa rashi?
Gaskiya muna kira ma gwamnati, don ni gaskiya na yi zama, kuma ni gaskiya muna son zaman lafiya gaskiya. Mu aihuwan Plateau ne, kuma muna kira da gwamnati duk wanda aka cuta a bi mishi kadin shi. Mu mun san gwamnati za ta iya mana, wai an ce ba a mugun sarki sai mugun bafade. Mu mun san waye gwamnan Plateau. Mun san yana ƙoƙari iya ƙoƙarin da zai yi. Muna so a bi mana haƙƙi saboda a fitar da wa'annan da suka sassara Abdullahi suka kashe shi, tunda DPO zai ba da details abin da ya faru da Abdullahi. Kuma mu za mu je mu same shi, sai ya yi rubutu a kai, mu san menene asalin su waye suka kashe Abdullahi.
To, a ƙarshe Hajiya, wani kira kike ma al'umman jihar Plateau na ganin cewa ana kan bincike, ganin cewa kar a ɗau mataki a hannu, a tsaya doka ta yi aiki a kai, ganin cewa mutum ne da yake da abokan arziki da 'yan uwa kuma zuri'a babba ne? Na.
Gaskiya ina ma gwamnatin Plateau kira, gaskiya mu haɗu mu zama tsintsiya maɗaurinka ɗaya. Yau in aka ce yau wannan ba zai shiga nan ba, wannan ba zai shiga nan ba, akwai matsala fa. Don kwanan nan ma mun yi maganan indigene, ni an tsayar da ni na yi maganan indigene, na ga gwamnati an tashi tsaye kuma an ba da wannan indigene ɗin, mun ji daɗi a kai. To duk ɗan Filato ɗan Filato ne, mu kanmu a Zawan aka haife mu da mu da su Abdullahi, kuma mu 'yan Filato ne. To muna son gwamnati ta ba mu haɗin kai kuma a kawo security masu gaskiya wanda za su kawo zaman lafiya a cikin garin Filato. Ba wani Hausa Fulani, ba wani wane ne, mu mun riga mun zama ɗaya ne. Kuma ba wani bambancin addini. Da Christianity da Muslim duka gabaki ɗaya ne tun zamanin dama. To muna so a zauna lafiya, ƙasarmu ta zauna lafiya. Shi ma gwamnan mu yayi ƙoƙari ya kawo mana security a garin Plateau. Don gaskiya ba zai yiwu muna fita 'ya'yanmu ana farautan su ba. Abin nan ya mana zafi, ba ƙaramin zafi ya mun ba. Ba ƙaramin zafi ya mun ba. Abdullahi ya mutu yana ce abokin shi ne ya shaƙe shi, shi ya kashe shi. Kuma Abdullahi yana da abokanai Birom da Musulmai duka. To da Allah muna kira da gwamnati su taimake mu a zauna lafiya a garin Plateau, kuma abu mana kadiye, a samu DPO Rantiya, a samu DPO Rantiya a bincike shi, shi ya san menene yake faruwa a anguwan shi. Da sarakunan anguwan a same su su ma a bincike su meye yaran su suke aikata. Yau a ce mai keke NAPEP ya bata, yau a ce mai mashin ya bata, yau a ce an kashe Fulani. Gaskiya muna neman zaman lafiya a garin Plateau. Roƙon da nake ma gwamnati kenan.
Shikenan, mun gode.
Yawwa.